Allah ya ce wallahi sai mun jarrabe ku da wannan. Ka gane cewa jarrabawan nan dole ne sai an yi ta, Allah baya yafe ta. Duk kirkin ku Allah baya fasa irin wannan jarabawar, sai dai kawai wani lokaci zai iya ɗan ɗaga wa wasu, daga baya ya sake komawa. Amma a ce kwata-kwata Allah ba zai wannan ba, sunnar Allah kauniya ta tabbatar ya rantse sai ya yi jarabawa. Kuma gwargwadon cin jarabawarka, gwargwadon samun makinka. Allah ya ce wa bashiri sabirin, ka yi albishir wa masu haƙuri. Allah ka sa mu yi haƙuri, Allah ka ba mu haƙuri, don wannan haƙurin yana da wahala wallahi, musamman a cikin yanayin nan da ake ciki. Wanne ne a cikin abubuwan da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar yake da sauƙi, ko wanda yanzu shi ba mu kasance in kana mutalabbisan biha ba? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce lallai tabbas sai mun jarrabe ku da wani abu na daga tsoro da yunwa, kuma sai mun jarrabe ku da tawayar tattalin arziki, sannan sai mun jarrabe ku da tawayar rayuka ko kuma ciwace-ciwace da rashin lafiya, wal anfus wa thamarat, kuma sai mun jarrabe ku da ƙarancin abinci da ƙarancin 'ya'yan itatuwa. Wa bashiri sabirin, Allah ya ce a yayin da ake wannan jarabawar ka yi albishir wa masu haƙuri. Wannan ayar kamar jiya ta sauka. Alladhina idza asabatuhum musiba, waɗanda idan musiba ɗaya daga cikin wannan ta sauka a gare su, sai ka ji sun ce inna lillahi, bi ma'ana inna milkun lillah, dama mu mallakar Allah ne, zai juya da mu yadda yake so, ya tasarrafu bina kaifa sha'a mata sha, yadda yake so ta lokacin da yake so zai juya mu. Don haka shi yasa ya mana haka. Wa inna ilaihi raji'un, kuma duk wahala dai ƙarshen ta ma gare shi za a koma. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatarwa a cikinta bayan ya yi rantsuwa, ya kawo lamul ƙasam, kuma ya kawo nunu taukid. Allah yake cewa tabbas sai mun jarrabe ku, saboda ka gane cewa jarrabawan nan dole ne sai an yi ta, Allah baya yafe ta. Duk kirkin ku Allah baya fasa irin wannan jarabawar, sai dai kawai wani lokaci zai iya ɗan ɗaga wa wasu, daga baya ya sake komawa. Amma a ce kwata-kwata Allah ba zai wannan ba, sunnar Allah kauniya ta tabbatar ya rantse sai ya yi jarabawa. Kuma gwargwadon cin jarabawarka, gwargwadon samun makinka. Kuma an saukar da wannan aya ne a zamanin da Allah ya fi sonsa sama da kowane zamani. Ba a taɓa yin lokacin da 'yan zamanin suka zama 'yan gata a wurin Allah kamar zamanin da ake saukar da wannan ayar ba. Amma Allah ya rantse musu, zamanin suwa kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ya ce wallahi sai na jarrabe ku da wani abu cikin wannan. Don haka jarrabawa ba ta nufin Allah ya manta da ku, jarrabawa ba ta nufin Allah baya son ku. Allah ya rantse sai ya yi wa waɗanda ya fi kowa so, ya fi son su akan kowa. Don haka wani da bai kai su ba ya shirya, tabbas shi ma tasa tana zuwa inda bata zo ba. In kuma ana ciki to ya fatan kawai Allah ya sawwaka, amma wannan cika alkawari ne. Wala nabluwannakum, bi ma'ana wala namtahinannakum wala nakhtabirannakum, wallahi sai mun jarrabe ku bi shay. Wasu ka ce ma'anan shay anan jinsi ne, bi ashiya, da abubuwa da yawa, sai yasa ya kirgo abubuwa da yawa. Wasu kuma suka ce ma'anan shay bi shay'in min hadha wa shay'in min hadha wa shay'in min hadha, sai mun jarrabe ku da abubuwa kala kala, da shay wani abu, duk abin da kaga an yin nan kaɗan ne ba, shi yasa Allah ce bi shay'in, da ɗan wani abu. Inda Allah ya ga dama da yayi mai yawa. Duk inda kaga Allah ya kawo minal ju', minal khawf, tsoro, to in kaga kana jin tsoro har ka samu daman jin tsoron, yanzu wani har ya riga ya mutu bai ma samu daman jin tsoron ba, waye dama dama? Ai kara kai ne. Shi yasa Allah ya ce bi shay'in, dan kaɗan ne wannan, don wani da tsoron nasa sai zuciyar ta buga ya mutu. Kaga kai da ka rage har yanzu ana maka jarabawa, ai da sauranka kenan. Wal ju', da yunwa, duk yunwar da kake ji, inda har ka iya jin wannan aya to da sauranka. Wani bai ma ji ayar ba ya mutu. Wa naqasin minal amwali wal anfusi wath thamarat, da kuma tawaya ta dukiya da kuma tawaya ta lafiya. Ji Abdullahi bin Abbas ya ce al anfus ne al amrad, zan jarrabe ku ta hanyar tawayar arziki, bi zahabi ainiha aw zahabi barakatiha.
Awil mashaqqati ala husuliha, ko ya zama a ce ba dukiyar kwata-kwata, talauci, ba kuɗi, ba kuma kayan kuɗi, ka zama zero, babu. Ko kuma ya zama akwai kuɗin amma an cire masa albarka. Ga kuɗi nan tari, a ce kuɗin wani kaza, sai a sa zero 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 zero, amma bai samu ya sayi komi ba. Har yanzu waɗannan abubuwan suna damunsa, kuɗin bai magance masa ba, kaga ba albarka kenan. Ko kuma ya zama kuɗin kafin a samu sai an sha wahala, ba cikin sauƙi ake samu ba. Duk wannan yana daga cikin wa naqsun minal amwal wal anfus, da tawaya ta rayuka. Hatsuran mota ya kashe mutane, cututtuka su kashe mutane, annoba ta kashe mutane, yaƙi ya kashe mutane. Sakamakon wancan alkhawf, bi ma'ana khawfun min al'adu, tsoron abokan gaba ya sa naqsun minal anfus, ya zama ana ta mutuwa. Akwai tsoron da bai kai ga a mutu ba, shine wancan tsoron da na faɗa wanda har yanzu kana ji. Amma wal anfus shine tsoron ya sa har ma an mutu. So in kaga Allah ya kawo wannan, kuma kai ana karanta ayar kana ji, kai naka da saura, saboda har yanzu kana nan ma kana jin ayar. Wasamarat, da kuma tawaya ta kayan abinci, tawaya ta cimaka, tawaya ta 'ya'yan itatuwa. Abinda da za a shuka ya bada yabanya mai yawa, yanzu sai a shuka ka rasa ina yake tafiya. Inda za ka auna wannan ayar da zamanin da muke ciki, shekarun 1950s zuwa 60s, ƙasar nan, musamman nan yankin na arewa, mu muke riƙe da Najeriya gaba ɗaya. Tattalin arzikin ya dogara ne kacokan akan noma da kasuwanci. Kuma noma da kasuwancin nan, nan ne tushen musamman noma. Noman nan kuma na gyaɗa ma kaɗai da auduga da ake yi. Yanzu don Allah kana ganin gonar auduga? Sannan noman gyaɗa da ake yi wanda za a tara dala dala dala, lokacin akwai takin zamani? Yawan filayen da ake nomawa a yau da filin da ake nomawa a da, za ka kwatanta iri ɗaya ne? Yanzu ko ina ka je gona ne. Amma dan Allah kana ganin irin wannan gyaɗa ina take? Waccan gyaɗar fa da ita ce a madadin man fetur da Najeriya ba ta fara exploring ba, ballantana ta fara fitarwa. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, arzikin can wancan lokacin da sauƙin rayuwa ya fi yawa sama da na yanzu. Kuma an dogara kacokan akan gyaɗa kaɗai. Misali, in ka je ka ga dalar gyaɗa, ai na ji waɗansu ku sun saurari wani makta da mai girma Wazirin Kano mai rasuwa, Allah ya ji rai, yake magana a cikin tafsiri, yake cewa yana tuna lokacin da ɗan wani ɗan wuri kaɗan ake nomawa a wuri kaza, amma in aka cire amfanin, don Allah taki suke sawa? Ba fa takin zamani a lokacin, ba a ma san shi ba. Lokacin da ya fara zuwa ma kin sawa ake a gona, suna cewa zai kashe musu gona. Wannan shine ma'anan wa thamarat, shine tawayar. Da kuma galibin mutane su suke noma abin da zai ci a gidansa, sauran wanda ya rage ne zai ɗauka ya sayar. Yanzu waye da waye ne ke iya noma abin da zai ci a shekara shi kaɗansa ba tare da ya sa kar? A wancan lokacin ba taki ba, shi kaɗansa zai je ya noma a gonarsa ko da shi da 'yan yaransa, amma su noma abin da za su ci har shekara, su cika rumbu da shi har wata shekara ta zo ta samu. Ba ƙaramin manomi bane yanzu zai noma abin da zai ishe shi shi kaɗan, shi da shi da iyalansa, ballantana ya samu abin da zai sayar. Wannan shine ma'anar tawaya a ta fuskar 'ya'yan itatuwa da kayan abinci, gonaki kala-kala, amma ka rasa ina abin ya tafi. Allah ya ce wallahi sai mun jarrabe ku da wannan. Allah ya ce wa bashiri sabirin, ka yi albishiri wa masu haƙuri. Allah ka sa mu yi haƙuri, Allah ka ba mu haƙuri, don wannan haƙurin yana da wahala wallahi, musamman a cikin yanayin nan da ake ciki. Wanne ne a cikin abubuwan da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar yake da sauƙi, ko wanda yanzu shi ba mu kasance in kana mutalabbisan biha ba?